Kullum ina maka bayani, babu wanda suke kassara tattalin arzikin ƙasarmu, suke wa tattalin arzikin ta'addanci, na faɗa maka kai tsaye, ina faɗa maka irin NNPC, na faɗa maka da oil companies ɗin nan. To yanzu kana ganin irin wannan dambarwar, ko ba gane ba, ta abin dariya, ta abin mamaki, ko ba gane ba. Yau a zo a ce wai Dangote ya ce shi ba shi ya fitar da farashi ba, su kuma suna cewa a'a, Dangote ne ya fitar da farashi, ga farashin su. Kar ka manta kwanaki sun yi dambarwa. Duk wannan dambarwar da suka yi, na faɗa maka, dambarwa ce ta cutar ƙasa da zalunta ƙasa, ta tauna aya don tsakuwa ta ji tsoro. Kaga ya kamata a ce a yanzu, na faɗa maka, da GMD da makarrabansu baki ɗaya, na faɗa maka, a ce yanzu suna kurkuku. Amma yanzu ka duba, wai su suke cewa ga farashin da suka fitar, shi kuma Dangote yana cewa ga farashin nan, bai fitar da farashi ba. Amma har na faɗa maka sun fartar da farashi a ɓangare ɓangare a jihohi, ga abin da za a sha man nan. To amma na faɗa maka, daga ƙarshen ƙarshe babu wanda zai kwashi kashin shi a hannu, babu wanda tattalin arzikinsa zai ƙara shiga, ya ƙara shiga cikin musiba, cikin bala'i irin mu a ɓangaren a arewacin ƙasar nan. Daman na faɗa maka a tsiyace muke. To yanzu every second, na faɗa maka, daɗa tsiya ta ɓangaren ƙasar nan ake. Saboda haka su kuma, na faɗa maka, shugabannin mu babu ruwansu, su gwamnati da sanatoci da 'yan majalisar wakilai, saboda kullum duk wata za a antayo musu billions and billions of naira, na faɗa maka, su kuma su sace. Saboda haka makoma al'ummar su, ko ba gane ba, ko al'umma ta rayu ko kar ta rayu, ko ɓangaren ƙasar ya rayu ko kai ya rayu, babu abin da ya dame su. Abin da ake cewa burgu ko gabiya tsira da bakinki. Saboda haka duk wata su san ga abin da za su tsira da na bakin su. Ka duba irin musifa da bala'i da suka haifar mana, da suka haifar misali a Maiduguri. Shugabanni na soja, na faɗa maka, masu kishin ƙasa, Abdullahi, masu tunanin ƙasarsu, masu hangen nesa, shine suka ƙirƙiro abin da ake cewa PEF, Petroleum Equalization Fund. Duk inda za ka je a ƙasar nan farashin mai ɗaya ne, haka za ka sha shi. Saboda me? Saboda tattalin arziki baki ɗaya na ƙasar ya kewaya, arziki ya kewaya, tattalin arziki ya bunƙasa, abin da muke cewa at equal pace. To amma yanzu na faɗa maka, yanzu wani ɓangaren ya fi wani ɓangaren, na faɗa maka, arziki. Kuma a wannan tafiyar haka za a ci gaba da tafiya. Haka ɓangaren, in ka duba ɓangaren wuta, ya fi sauƙi, na faɗa maka, ɓangaren kudu a kan ɓangaren arewacin ƙasar nan. To yanzu ba abin mamaki ba ne ƙasar da kake da zababben wai shugaban ƙasa, ƙasar da kake da mataimakin shugaban ƙasa, ƙasar da kake sanatoci, ƙasar da ake cewa da gwamnoni, a zo a ce wai yau NNPC tana cewa ga abin da Dangote ya bata, ita kuma Dangote yana cewa ga abin da mu ba mu fitar da farashi ba. NNPC ita ya kamata ta kayyade farashi. To abin da ake cewa NNPC da ita ya kamata ta kayyade farashi saboda ita ce regulatory agency. Amma duk abin da suke, na faɗa maka, abu ne suke yin shi na son zuciya, because shi ne kaji suna cewa ba za su daina shigo da mai daga ƙasashen waje ba. In ka ji interview ta Faruk Ahmed, ba za su bar Dangote ya ci karansa ba babbaka ba. Saboda haka za su ci gaba da shigo da man nan, na faɗa maka, su ci gaba da cutar ƙasar nan. Kamar yadda nake faɗa maka, suna da takobi mai baki biyar. A haƙo man, ina faɗa maka, su cuci ƙasar nan. A shigo a fitar da gurɓataccen mai, su cuci ƙasar nan. A shigo da man, na faɗa maka, su cuci ƙasar nan. A sai da shi a cikin ƙasa, su cuci ƙasar nan. To yanzu abin da suke so a ci gaba da yi kenan. Saboda haka kuma ina faɗa maka, target ɗinsu, na faɗa maka, ko ba daɗe ko ba jima, babu mai arzikinsu, na faɗa maka, duk duniya babu mai kuɗinsu, ko ba gane ba, ma'aikatan gwamnati. Saboda haka suna nan suna shirin su. Shi sa kaji suna cewa matatun man nan, ko ba gane ba, za su jinginar da su, za su kawo wanda za su, misali ran da aka tashe su, za su kawo wanda za su yi managing din su. Saboda haka duk zaka ga kamfanonuwan su ne da karnukan farautar su wanda za su kawo su yi managing din abin nan. Amma su yi managing din ɓangaren nan, ko ba gane, na matatun man nan, su ci gaba da kasara da cutar ƙasar nan. Saboda kar ka manta fa, na faɗa maka, man nan, na faɗa maka, an sai da shi a naira ko a dala ka sai da shi, ina faɗa maka, a gida ake tace shi, kuma yana wani shinge wanda ake cewa free trade zone, ba a biyan haraji. Amma a zo a ce yau ɗan ƙasa za a sai mishi lalitan mai ₦1,000 a yau, na faɗa maka, ba a duniya gobe ba, ka tace manka a gindin gida, ka sai da shi a cikin gida. An yi tsananin zalunci, an yi baƙin zalunci, Abdullahi. A sai da man nan, na faɗa maka, ₦250. Gurɓataccen mai, na faɗa maka, ko ɗanyen mai na gyaɗaɗi 100 ne, ba na gyaɗaɗi 10 ba. Fetur, gas, kananzir, jet, Iskar gas, ko ba gane ba, ko kuma cooking gas ba shi ne arzikin ba. Na faɗa maka su taki, su roba da abubuwa, na faɗa maka su grease, su baƙin mai, su kwalta, akwai abubuwa sun fi 100 wanda ake fitarwa, a nan riba take. Saboda haka a yanzu na faɗa maka a zalunci ɗan ƙasar nan, na faɗa maka wanda na faɗa maka ɗanɗana ko ƙanshin arzikinsa bai, a zo a ce ₦1000 zai sai mai. Saboda haka ina faɗa maka kwanan nan, na faɗa maka tattalin arzikin ba zai ɗauka ba, tattalin arzikin rusha zai.